Masu kallon mu da sauraron mu daga nan sashen Hausa na El Shalami Television mai watsa shirye-shiryenta a kafofin sadarwar intanet. Muna tare da babban bako ta cikin wannan shiri naku mai farin jini, shirin 'yan siyasa, shiri na Harshenka Alƙalinka da ke ba wa 'yan siyasa dama domin su zo su tofa albarkacin bakinsu ba tare da cin zarafin wani ko aibanta wani ba. Muna tare da Honorable Garba Inuwa a Koma Gona, wato katikan Baba kuma magajin Rafin Doma, kuma SSA daga jihar Bauchi, matashin ɗan siyasa. Honorable, barka da wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum.
To Honorable, kwana biyu mun ji ka shiru a abin da ya shafi harkokin siyasa. Sai kawai kwatsam kwanan nan muka ga wata sanarwa da take nuni da cewa ka samu wani appointment daga nan jihar Bauchi, kuma a matsayinka ɗan gwagwarmaya a garin Gombe a jam'iyyar APC, wanda kuka yi gwagwarmaya tun ainihin wato day one, kuka ba da taku gudunmuwan tun kafin kafa gwamnatin Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Kwatsam sai muka ga wani abu daga jihar Bauchi. To shin ya abin yake ne kam?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Cikin wannan harkokinmu na siyasa ba abin da ba zai faru ba, kuma ba abin da ba zai kasance ba. Babban wannan tambaya da kai, mutane da yawa a jihar Gombe sun buga mana waya, sun mana murna, sun yi tambayoyi, wasu sun ji daɗi. To amma abin da ke so mutane su gane, jihar Gombe da jihar Bauchi abu ɗaya ne. A jikin Bauchi aka yaya Gombe. Sannan amma in ka dawo a taliki na siyasa, kowa ya san mun yi fice a maganar siyasar jihar Gombe tun kamun ma kafa APC, har wajen kafa jam'iyyar APC, kuma har aka zo aka yi gwamnati. To amma shi kullum rayuwa da rabo yake tafiya. Nan ƙarƙashin gwamnatin jihar Bauchi, kamar yadda na yi magana a wani gidan rediyo ne godiya, zan sake godiya da mutunta ni da jihar Bauchi ta yi, da kuma ita jam'iyyar PDP, da kuma jajircewa na shi ciyaman na ƙaramar hukumar Kirfi, Abdulkadir Umar Ɗewu. Duk abin da na samu a jihar Bauchi, ina tutiya, ina alfahari, sanadiyarsa ne. Saboda mu jihar Bauchi ta karrama mu, ta mutunta mu. Sannan kuma wannan shine amfanin siyasa, dan an ce amfanin zunubi romo. Saboda haka gwamnan jihar Bauchi, kowa sani ba sabon dan siyasa ba ne, ya yi mukamai daban-daban wanda ba su da adadi. Sannan ya yi sanata, ya yi minista, ya yi gwamna kuma karo na biyu. Saboda haka muna da kyakkyawan zato wanda gwamnan jihar Bauchi muna ma a shashe a yanda muka samu kanmu a ƙasar nan. Muna addu'a a samu irin masu shekaru irinsu wanda suka gwagwarmaya irinsu a zaɓe da za a yi na 2027, mu ga ya karɓi wata kujera a faɗin Najeriya.
So Honorable, kamar yadda ka ɗan yi tambihi akan wannan abu, duba da ganin cewa irin jajircewan da kuka yi a lokacin da aka kawo gwamnatin APC daga jihar Gombe, kwatsam sai kuma muka ji wannan abun ya taho daga shi jihar Bauchi. Sannan kuma yanzu har daga ciki kira da kake yi, duba da ganin cewa jajircewansa a ɓangaren siyasa, shi gwamnan Bauchi baya duba ɓangaren cewa kai ga inda kake ko kuma waye, jajircewanka a harkar siyasa ko kuma a ƙwarewa da aiki shi zai sa ya tafi da kai. To me za ka gaya ma masu kallon mu, duba da ganin yadda ka fara ɗagowa shi wannan mai girma gwamnan jihar Bauchi a ga ya riƙe wani mukami a shekara ta 2027?
To ai wannan shine ke nuna mutane yar manuniya, shine ke nuna ma cewa siyasarsa ta faɗaɗa, yana nuna ma cewa zai iya riƙe ƙasar nan. Kuma mu yanzu da yake magana a yanzu dai har gobe suna na ɗan jam'iyyar APC, kuma ina daga cikin wanda nake sha'awa nake kiran gwamnan jihar Bauchi da ya fito neman shugabancin ƙasa a shekara ta 2027. Saboda me? Abubuwan da suka faru a ƙasar nan, muna gani ya kamata wanda suke da shekaru ba ƙasa ba, ba sama ba, tsakiya, ƙasar nan ta dawo hannunsu. In ka duba yadda Janar Muhammadu Buhari a tsawon shekarunsa, abin da ya zo ya jefa ƙasar nan, da abin da kuma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, hashashe da muke masa a baya na kiransa ya shugabancin ƙasa, yadda ya zo jefa ƙasar nan. To muna buƙatar mutum matashi mai ƙarfi a jika kuma ƙwararre wanda ya gina jihar Bauchi, aka yi walwala, aka yi duk abubuwan da ya dace. To muna kiransa da magana ya zo tsaya takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar nan ta PDP, jam'iyyar mai albarka.
To amma Honorable, baka ganin da cewa shi shugabancin ƙasa ba kamar shugabancin jiha guda ɗaya ba ce?
To ai daga nan ake gane mutum. Daga nan sai in aka baka amana daga jihar ka, in kai abin da ya dace, ba amana a baka kawai na sanata kayi ba, ko a baka amana na gwamna. Mutumin nan, abin da na gaya ba bayan sanata ya yi minista, ya yi gwamna. Sannan kuma yau ka je ga jihar Bauchi, jihar Bauchi ta yi gwamnoni a farar hula ƙwaya huɗu. Ta yi Ahmed Adamu Mu'azu, ya gina ƙasa, ya gina mutane. Bayan ya tafi, jihar Bauchi ta shiga hannun Malam Isa Yuguda.
An yi walwala in zaka masa adalci, amma ba a yi wani ayyuka a jihar Bauchi ban ka cire iya da aka yi. Jihar Bauchi ta sake shiga hannun MA. An yi abubuwan da aka yi ba a maganar gina ƙasa ba, ba a gina ɗan adam ba. To zaka amma lokacin da ƙaura Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi ya karɓi jihar Bauchi, duk mutum da yake shiga jihar Bauchi, local government 20, birni da karkara, kaga an faɗaɗa, an gina makarantu, harkar ilimi, harkar lafiya, an faɗaɗa wajen harkar kasuwanci, fito da amfanin gona. Yanzu ka shiga cikin Bauchin nan, daga nan Central Market zuwa ka tafi Wunti, flyover ake na zamani, wanda cunkoson Bauchi ya ƙare a wannan waje biyu, wanda yake so ya kawo ƙarshen cunkoso da kuma haskaka garin. To saboda ko ina ya taɓa kuma ya ba da gudunmawarsa. Kuma abun sha'awa, kamin gwamna ya yi ministan Abuja, waje ne mai kyau, ya san ƙasar nan, kuma kaga yadda ya gyara birnin Abuja, yadda ya taimaki 'yan arewacin Najeriya. To haka da wannan muke kira, ba wai a'a ya kai ba ko ya gaya mana, muna ganin ƙoƙarin da yi yanzu ya kamata a nemi 'yan siyasa masu jini a jika irin Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi su tsaya dan a ceto ƙasar nan daga harka ta shiga na insecurity, daga harka da aka shiga na talauci da farfara, daga harka da aka shiga na ƙabilanci. Ƙabilanci shine mai a haɗa ƙasa. Yanzu ina jihar Gombe, Sanata Bala Muhammad Bauchi Kauran Bauchi yana jihar Bauchi, ina da appointment a jihar Bauchi. Wannan shine ke nuna cewa ba magana kabilanci. Idan ya zo zai riƙe Yarbawa, zai riƙe Inyamurai, zai riƙe kowane yanki zone shida da muke da shi nan. Wannan shine ba mu ƙarfin gwiwa nan mu ga mun kira shi. Kuma maganar yanzu, maganar kiran siyasa ba maganar jam'iyya, maganar a dubi mutum, a dubi cancanta. A yi maganar jam'iyya a tafi inna rududu, a dinga ɗaukar kara da kiyashi ana ɗauka. Wannan shine muke so mu kawo ƙarshen sa a siyasar Najeriya, a tantance mutum da zai iya yin abu wanda zai ajiye ƙwarya a gurbinta.
To honorable, amma duba da ganin cewa wannan abubuwa da ka zayyano na shi abun da shi gwamnan jihar Bauchi ya yi, ya kai da cewa ku tallata shi a matsayin mai neman takarar shugabancin ƙasar Najeriya?
Ai ana wucewa ma kamata ya wuce. Ai ba abin da ya manta a jihar Bauchi. Duk abin da ake ajiyewa na ɗan siyasa ya ɗauka jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, ƙauren daular Usmaniya, ya riga ya ɗauke ta. Ko kana ganin sarauta da aka masa kwanan nan a fadar sarkin musulmi, sarkin musulmi ya masa ƙauren daular Usmaniya. Saboda in akwai wata kujera da ta rage Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi ya ɗauke ta a jihar Bauchi, wala da za mu kira shi. Duk ɗaukani da ake ajiyewa ya ɗauka, ya riga ya ɗauke shi. Saboda abin da muke sha'awa kuma da ya ɗauki abin, duk abin da ya riƙe yana da muhimmanci. Duk kujerar da Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi ya riƙe ta ƙwaya uku a jihar Bauchi, duk in kaga bayansa abin bai ya kyau. Yanzu wanda suka ministan Abuja da yawa bayan Sanata Bala Kauran Bauchi sun zama abin Allah sarki, ba su yi ta gomashin da ya yi ba. Wanda suka yi sanata a jihar Bauchi bayan Bala Muhammad Kauran Bauchi ya bari, ba su yi abin da ya ba. Kuma gwamna yanzu bai gama ba, yana shekara na shida ne, kana gani yadda ya mai da jihar Bauchi. To saboda haka duk amana da aka bashi ya riƙe ta da ƙarfi, bil haƙƙi da gaskiya. Kuma ko a appointment ɗinsa kana duba, yana duba matasa masu tasowa ɗan amana. Yanzu ka koma kan ciyaman na Kirfi, Abdulkadir Umar Ɗewu, matashi ne, ya yi ɗan majalisa a ƙarƙashin gwamnatin ƙaura, ya yi ɗan majalisa sau biyu. Yanzu ciyaman ne na ƙaramar hukuma. Kamun gwamnatin ƙaura ya ɗan majalisa, a gwamnatin ƙaura ya ɗan majalisa, yanzu ciyaman ne na ƙaramar hukuma. In ka duba ƙanƙantar shekarunsa, sannan ka duba kuma yadda hannunsu yake buɗe suke walwala. To da irin wannan mutane da yake ginawa, da kuma ya tafi wata maƙotar jiha, yanzu irinmu da muke da appointment a jihar Bauchi, wanda muna da halaka da jihar Bauchi, daga nan muka fito, ba su da adadi. Kullum in ka tafi wata jiha, in kai abu a jihar kamar baka wuce abun kyama ba. To zaka wannan yake nuna ba kabilanci. Da wannan abubuwan muke kira, kuma da wannan 'yan Najeriya kamata su gane Najeriya tana buƙatar mai jini a jika, matashi mai hazaƙa, mai haɗa kan al'umma.
To amma honorable, duba da ganin cewa yanda ma'aikata suke ta kuka a jihar Bauchi, akan iya riƙe salari na wani tsawon lokaci. So me zaka ce akan wannan?
A'a, ba wannan magana. A in ka ji hirar da aka yi da shi Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, gwamnan jihar Bauchi, ai ka ga maganan ƙarin biyan sabon albashi yau mana 27 ga wata. To saboda haka kuma in ka duba tun shekaran jiya ya yi magana kan ƙarin biyan sabon albashi da abin da ya shafi jiha da ƙananan hukumomi. Sannan kuma ƙananan hukumomi na duka ya sake musu mamara tun kamun ma shugaban ƙasa ya magana cewa a sake musu mara. Su haka ya sake musu. Kuma yanzu ka duba jihar Bauchi tana cikin abin da take tunƙaho da shi wajen maganar albashi. Duk a jihar Bauchi in ka riƙe albashi ko albashi na kasu, jiha tana girgiza, saboda har gobe 'yan boko sun danna kasuwanci. Albashi yana da tasiri a jihar Bauchi. Kuma da wannan yanzu yau muna magana da muke ma yau 27 ga watan nan. Saboda haka wannan biyan da za a yi ma tsaban ka gane yana tausaya wa mutane, da sabon albashi za a yi biya.
To amma honorable, shi gwamna Bala Muhammad Kaura wani irin gudunmawa ya ba ma wa 'yan kasuwa a wannan jiha ta Bauchi?
An ya farfado da kasuwa, shi yasa muga ake faɗaɗa ma jihar Bauchi saboda cunkoso. Da jihar Bauchi a yanda na gaya ma cunkosonta da waje duk waje ne na kasuwanci.
Wanda da ba a samun cinkoso, yanzu cinkoso da walwala da ya barke a jihar Bauchi sanadiyar sake hannu da mai girma gwamna Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi shi ne ya jawo dole jihar ma sai ka mata flyover, ba ɗaya ba biyu, ta kowane kusurwa. Saboda me? Saboda a samu a dinga sararawa.
Amma ba ka gani da cewa kamar jihar Bauchi ba wannan flyover take buƙata ba a daidai wannan
Ba abin da jihar Bauchi bata buƙata, ai tsohuwar jiha ce. Idan bata samu irin su gwamna a yanzu Bala Muhammad Kauran Bauchi ba, ai za a bar jihar a baya. Saboda duk abin da jihar Bauchi take buƙata, wata jiha take buƙata a arewacin Najeriya, jihar Bauchi tana buƙata. Jiha ce ta yan boko, tsohuwar jiha ce, jiha ce wanda ta haɗa sarakuna, jiha ce wanda take da daraja, take da tasiri, take da tarihi a tarihin Najeriya.
To mu je mu ga gabar su kamar matasa daga nan jihar Bauchi. Shin wani irin gudunmawa shi wannan gwamna ya bawa ɓangaren matasa?
Gudunmawa, ba gudunmawa da ya wuce maganar ilimi, ba gudunmawa da ya wuce maganar ɗaukar mutane ayyukan yi, kowane fanni an taɓa. Duk gudunmawa da matashi yake buƙata, wannan gudunmawa ne. Ba gudunmawa da ya wuce a kula da harkokin matasa kan rayuwarsu ta fada cikin halin haula'i. Akwai tsaro a jihar Bauchi, akwai harkar ilimi a jihar Bauchi, akwai maganar walwala a jihar Bauchi, akwai ɗaukar ma'aikata a jihar Bauchi.
To duba da ganin cewa kwanaki shi wannan gwamna ɗin irin abubuwa da yake faruwa ta ɓangaren rashin tsaro a jihar Bauchi, duba da ganin cewa kamar an ce ya yi biris da wannan ɓangaren.
Ba maganar rashin tsaro a jihar Bauchi. Ai arewa maso gabar a halin da yake ciki a Najeriya sai dai mu gode wa Allah. Kuma jihar Bauchi ita ce cibiya ta arewa maso gabar. To saboda haka ba ta yanda muke da wani matsala na tashin hankali. Kuma wannan ba yin ba ne, yin Ubangiji ne. Amma duk da haka gwamna da yanda ya haɗa kai da sarakuna sun tashi tsaye, ana iya abin da ya dace.
To daga ƙarshe wane fata za ka yi mawa shi wannan gwamna na Bauchi?
A fatan da zan masa, wannan kira da muke masa, muna shirye-shirye daga nan North East jiha shida don mu ga tabbatacce ya yarda da kiran da za mu yi. Amma yanzu ba zan ce komai ba, shimfiɗi muka yi. Akwai hoɓɓasa da muke da mitin da muke yi wanda kusan jihohi shidan nan na mu ga ya dage, ya yarda da ƙudurori da abin da ya yarda ya fito ya nemi shugabancin ƙasar Najeriya. Wannan shi ne abin da yake gaban mu.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka nan za mu dakata ta cikin wannan shiri na Harshenka Alƙalinka, inda muka tattauna da matashin ɗan siyasa kuma basarake ɗan gwagwarmaya, ɗan jam'iyyar APC daga nan jihar Gombe kuma mai mukami daga jihar Bauchi. Honorable, muna godiya.
Muna godiya, Allah saka da alheri.
So a madadin hukumar gidan talabijin na El Shalabi da ta sahale wurin kawo muku wannan shirin, sai ni da na shirya na gabatar nake cewa ku tara da mu a wani sabon shirin.